Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wa salamu ala mab'uth rahmatan lil alamin. Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Wa man nahaja nahjahum ila midin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa bayan Allah, yau ma kaman kullun, kada mu manta mun shigo wannan jami'a mai albarka, muna cikinta, za mu fara zagayawa ɗaya bayan ɗaya. Amma abin da ke so in yi waiwaye adon tafiya shine in gaya muku, Manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mu al'umma da suke shiga wannan jami'a, ya ce da yawa daga cikin mutane akwai wanda zai yi azumi da sunan ya yi azumi ne kawai, amma babu alkhairi a cikin azuminsa. Da yawa daga cikin al'umma suna yin azumi, amma wannan azumi babu komai daga ciki da ake samu face yunwa da kuma kishirwa, ma'ana babu alkhairi a ciki. Ashe kenan abin da ya kamata ɗan uwa ya yi kullum shine ya yi ƙoƙari a ce ya azumci wannan wata mai albarka, ya zama a'a yana ibada ne kuma yana samun abin da ake buƙata a cikinta. Amma kar ya zama cewa kai ana azumi amma baka samun dama a cikin azumin da ake yi, a ce al'umma babu cancanta da kai da su. Al'umman nan kana azumi babu canji daga cikin abin da ka saba kana yi. Mutumin nan kana azumi amma kana shan giya a cikin azuminka, kana ƙarya a cikin azuminka, kana magana da matar mutane a cikin azuminka, ke kina kwarkwasa a cikin azuminki, babu canji. Dukkan wanda ke irin wannan azumi, babu shakka Allah ta'ala ba zai ba shi sakamakon azumi ba. Bayan Allah, masu yin azumi na gargaru, wanda suke azumi wanda ake buƙata, shi azumi in dai kayi don Allah, to za ka samu kyakkyawan sakamako daga bakin Manzo sallama inda yake ba labari. Kenan shi azumi ashe kariya ce. Duk wanda ya azumi, azumi na kare shi daga munanan ayyuka. Idan za ka yi azumi, azumi na baka dama ka yi abin da ake buƙata. Sakamakon haka manzon Allah ke cewa shi asiyamu jinna, watan shi azumi kariya ce, ma'ana azumi kamar wani kango ne, azumi kamar wani kyaure ne wanda ke hana barna zuwa wurinka. Fa idza kana yawmu, ma'ana watan idza kana yawmu sa ay mana siyamu ahadikum, idan ɗayanku a yau a wani yini watan ya wayi gari yana azumi, to da ɗai kai ya kuskura ya yi dukkan abin da ke zama na fasikanci. Kan ɗan adam ya kuskura ya yi wani aikin da ke iya zama zai kai shi ga yin jima'i. Kai ya kuskura ko kuma ya yi aikin da za a ce a'a, daga cikin ayyukan da ke kai jima'i shine mutum ya rungumanci mace wadda ba tashi ba, ko mutum ya yi ƙarya, ko kuma a ɗan adam ya yi wani abu, ya yi kwarkwasa, ya je ya yi kaza, ya yi kaza. Duk irin wa'innan abubuwa suna ɓata mutum ainihin sakamakon azuminsa. Idan mutum ya haka, in dai mutum ya yi azumin nan bai yi irin wannan abu ba, bai yi kaza, bai yi kaza ba, babu shakka manzon Allah ya ce babu shakka watan azuminsa karɓaɓɓe ne, kuma babu shakka a gobe kiyama azumin zai zama kariya ne ga irin ayyukan da yake yi. Wannan shine azumin da ake buƙata. Wannan azumin shine wanda ke kai mai yinsa zuwa ga ainihin samun ainihin watan certificate kyakkyawa idan ya gama jami'a. Wannan irin wannan azumin shine azumin da ke kai dan adam zuwa ga aljanna. Shine Qur'ani ke ba mu labari inda yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya kun da kai imani da abin da Allah ta'ala ya rubuta, ko kai imani da Allah, ku sani Allah ya farlanta muku yin azumin Ramadan kamar yadda ya farlanta muku, kamar yadda ya farlanta ma wa'insunku na gabaninku yin wannan azumi. An ɗora muku azumin nan ba don wani abu ba sai dan sabo ku yi tsoron Ubangiji kuma ku yi taƙawa a cikin wannan azumin. Kenan ashe azumukan da ake buƙata sai ka cika wannan sharuɗan. Idan ka yi su, za ka samu cin nasara akan haka. To haka in uwa, za mu shiga tsangaya ta farko. Tsangaya ta farko inda ake yin ayyuka, inda in ɗan adam ya gama zai samu dacewa a wannan wuri, tsangaya ta ainihin ƙiyamun laili. A wannan tsangaya abin da ake a cikinta sallar dare. Wata mai azumi ana son ai mai azumi ana buƙata a wannan wata kada kuskura ka bari a ce ana sallah kai ba da kai ba. Abinda ake ce ma ƙiyamun Ramadan, bayan Allah, Manzo sallallahu alaihi wa sallama shine wanda ya kasance ya fara yin shi, kuma shi ya umarci al'umma su yi. Amma kar ku manta ba, manzon Allah ya saba yana kiyamul layli tuntuni, ba wai sai Ramadan kaɗai yake yi ba, amma yakan ba da Ihtimami babba idan azumi ya zo. Musamman in uwa ku duba ku ga cewa idan manzon Allah yana yin sallah har ƙawonsa ma su kumbura. Sakamakon haka ashe ba azumi kaɗai yake yi ba. Saboda haka amma na azumin dai ya fi cancanta. Idan muka shiga cikin wannan kulliya za mu ga mai manzon Allah yake a cikinta kuma mai ya koya ma al'umma a wannan ainihin tsangaya ta watan ƙiyamun laili. Ku tara gobe za mu zauna da ku in Allah ta'ala ya so mu ji a wannan kulliya mai ake yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.